Abin da ya kawo sai an bi shi. A duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tun jiya kamata in muku wannan bayanin, Allah bai nufa ba da dama in yi shi. Ƙasan Burkina Faso, Allah ya yi musu ni'ima, su ma Allah ya taimake su sun gano uranium kinsu a nan cikin Liptako Gurma. Wannan yankin da kuke gani na Liptako Gurma, kawai ku wahal da kanku ko ku doka duk fitina da tashin hankalin da kuga ana yi ciki, wallahi duk masifa da kaga ana samu mana, wallahi saboda arzikin mu ne. Saboda arzikin mu ne. Ƙarƙashin ƙasar ne duk masifa da kaga ana yi a cikin yankunan nan. Ana yin ta ne saboda kada dai mu samu kwanciyar hankali, mu auna mu gani cewa akwai wani abu cikin mu ɗebo. Kada kamfanonin ƙasashen waje su zo su ce suna so a ba su permis a wannan yankin. Kawai su dai kawai komi ya zamna a wurin sai ranar da sun kaga dama suka so jikokin su zo su ɗiba. Tunda haka ne suka tsara gudanar da rayuwa. Kai, Allah mun gode maka. Uranium kinsu, Burkina ya tabbata sun samu uranium kinsu. Su ma sun samu uranium a wannan yankin. Duk abin da kake gani nan yankin nan namu na Tillabéri, dukkan wannan yankin da kake gani, wannan yankin dukka ƙarƙashin ƙasar su, wallahi aka gaya maka ma'adanan da a ƙarƙashi sai kai mamaki. Duk sun auna sun gani, sun san komai. Dan shi to bari mu san musu tashi hankali. Eh, Allah galib, Allah mun gode ma. Ubangiji Allah kare kare mu na shugabannin mu. Wannan shugabannin da ka ba mu, Ubangiji Allah ka sa su zamo waɗanda za su fidda komai komai da suka mallake, suka tsaida, suka hana tafiyan shi. To Allah ya sa a raba permis duka, a rabe ma ƙasashen duniya, kuma ya zamanto ƙasashe ne wanda duk juyin ɗan siyasa, duk makircin ɗan siyasa bai isa ya ƙwace permis kin wa'annan mutanen ba, saboda an riga an yi komi da komi, sun kama aiki, sun tono, suna bisa aiki. Baka isa ka ce a ruhe kamfani ba. Allah mun gode ma. Ubangiji Allah ya ƙara kare mana ƙasar mu, ya kare mana shugabannin da Allah ya ba mu masu albarka.